Kar ka dinga jin zafi in an faɗi gaskiya. Kar ka dinga jin zafi in an ma gyara. Gyaran daga wajen Ubangijinka yake. Ba mai wa'azi ne ya ma gyaran ba, Allah ne ya ce baka kan daidai ga daidai. Manzonka ne ya ce baka kan daidai ga daidai. Idan kana abun da ba kyau, wahayi ne daga Allah ya ce abin ba kyau. Kar ka ji zafi in an gyara ma, gyaran daga Allah ne. Allah ya ce, au taqula, ko kuma ranta dinga cewa, lau anna Allah hadani, inda Allah ya shiryas da ni, lakuntu minal muttaqin, da na kasance daga cikin masu tsoron Allah. Au taqula, ko kuma ranta ce, hina taral azaba, hina taral azaba, lokacin da ta ga azaba, lau anna li karratan, inda ina da damar komawa duniya na gyara, fa akuna minal musinin, da na zam daga cikin masu kyautatawa. Kaga dai wannan duk dan da na sanin zai sa Allah ya saurari mutum? Allah ya ce to karfa ka bari lokaci ya ƙure ka zo kana waɗannan faɗe-faɗen a ranar alkiyama, don Allah ba zai saurari bawa ba. Bihim. Allah ya ce da kai mai karatu ko sauraro za ka ga lokacin da mujurumai masu laifi kafirai suka kifar da kai a gaba ga Allah ranar alkiyama. Rabbana, suna cewa ya Ubangiji, absarna wa sami'na, Allah mun ji, Allah mun gani, Allah mun ji. Ma'ana Allah mun ji, Allah mun gani. Duk abin da ake gaya mana Allah yau mun gani kuma mun ji. Farji ina na amal salihan, Allah ka sake ba mu dama kame da mu duniya, inna muqinun, mun yi yaƙini Allah za mu gyara. Za a dawo da su duniya? To duk togaciyar da Allah ke karfa ka bari ka ɓata lokaci har wannan lo damar ta wuce, ka zo kana wannan faɗe-faɗen a dawo da kai, da ka zan mai tsoron Allah, da ka yi kaza, da ka yi kaza. Allah ya ce a'a, ka gyara. Wa anibu ila rabbikum, ku koma zuwa ga Allah, wa aslimu lahu, ku sallama wa Allah. Allah ya ce kafin a cin muku, kar ku zo kuna ta nadama, kuna ɗan da na sani. Jama'a mun ji? To.